Duk wanda yake so Allah ya azurta shi da arziki na ban mamaki, ya zama daga cikin agniya, wanda ya zama daga cikin masu kuɗin da ake magana da a kai, to yau ga sirri wanda duk wanda ya daure ya cika wannan sirrin zai sha mamaki fiye da yadda ake tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal khawatim wa yustasqal ghamam biwajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, liking, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun samu fa'ida zai sami isuwa zuwa gare ku, sannan da sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau, kamar dai da muka saba ba da haƙuri na akan muna yin wannan recording yawanci a guri mai hayaniya, saboda in ba wannan lokacin muka samu ba da muke yi, to gaskiya za mu ɗau tsawon lokaci ba ma kawo asirare a wannan channel namu, wanda kuma dama mun buɗe wannan channel ne saboda wannan sa wa'innan fa'idoji. To sai dai a yi haƙuri akan hayaniyan da ake ji a gurin da muke yin recording ɗin, har dai Allah ya ba mu daman da za mu rinƙa yi lokacin da muke nutse sosai. To yau mun zo kamar yadda muka yi alƙawari akan insha Allahu daga yanzu har zuwa Maulidi, saboda hidima ta Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za mu kawo za mu ba da ƙarfi wajen asraru na jalabi. To yau mun zo da wannan sirri, sirri na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wanda duk kanmu mun san girman wannan aya da tasirinta, sannan tana da asirarai daban-daban akan dafa'i, jalabi, waraka da duk abin da mutum yake so, wanda riskan abin da wannan aya take da shi, riskanta a gare mu abu ne mai matuƙar wahala wanda ba zai ma taɓa yiwuwa ba. To kamar yadda muka kawo wannan sirri, ana yin wannan karanta wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim dan neman kariya ga sharrin duk wani mai nufinka da sharri, sannan da neman waraka akan cutar da aka rasa gane kanta ko kuma ta ba da take ba da wahala akan samun magani. Muka kawo, maybe mun kawo shi a wannan channel, ana karanta wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 730, ƙafa 730. Mutum zai riƙe wannan har ya ga bayan buƙatan shi. Bayan da daddare ake wannan sirri, mutum zai riƙe wannan akan cutan da aka rasa magani ko ake neman mafita a kai, ko kuma neman dafa'i akan duk wani masu sharri, ko kuma wasu ne suke bibiyan mutum da sharri. To in har ya riƙe wannan, insha Allahu wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. To amma sirrin mu na yau akan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kamar yadda muka faɗa, wannan jalabi ne, jalabi ne mai ƙarfin gaske, wanda duk wanda ya daure wannan jalabi, to lokacin da wannan jalabi zai fashe, Sai ya sha mamakin irin arziki da zai samu ma da matuƙar ya yi haƙuri ya cika wannan adadi na wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wanda za mu yi bayani. Sannan a kullum muna ba da shawara, duk mai son dafa, mai son jalabi, to ya riƙe hasbunal istighfari, ya riƙe istighfari, ya riƙe istighfari. Duk lokacin da aka baka wani sirri akan na jalabi, aka ce maka kuma wannan sirri babba ne, to insha Allahu ka ware wani lokaci in za ka iya ka yi istighfari. Akwai adadin da ake yi, adadin annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000. Ka yi wannan istighfari, sannan ka yawaita hasbunallahu da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In lokacin da kake wannan istighfari kana gamawa, to sai ka fara sirrin nan da kake, wanda insha Allahu ka samu kai haka, duk sirrin da ka buga shi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi fiye da yadda kake tunani. Alfarman Annabi, wannan sirri zai tashi fiye da yadda kake tunani. To wannan sirri ne na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wanda mutum yana da zaɓi, kawai dai ana so ya cika adadin. Adadin shine 100,000. 100,000 ake so mutum ya haɗa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wanda duk wanda ya riƙe ya haɗa wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kamar ƙiftawan ido Allah zai azurta shi. Wannan sirri ne, sirri ne yana daga cikin manya-manyan sirri masu ƙarfin gaske kuma mujarrabin sahihun. Wannan sirri mujarrabi ne, duk wanda ya daure ya haɗa wannan sirri to zai sha mamaki irin fatahi da Allah zai mai a rayuwar shi, sannan Allah zai kare shi. Wannan jalabi ne kuma zan ce mai haɗe da dafa'i, don ita la haula dama ƙarfinta a dafa'i, tana da ƙarfin gaske a dafa'i. To wannan jalabi ne, jalabi ne na gaske. Insha Allahu kana da zaɓi, adadin dai kawai ake so mutum ya cika 100,000, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ƙafa 100,000. In kullum za ka iya yi ƙafa 10,000, to insha Allahu za kana da wannan zaɓi. Kai dai kawai ka haɗa ƙafa 100,000. Mutum da yana da hali ma ya shiga halwa akan wannan. Wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske, kamar yadda muka faɗa, jalabi ne mai ƙarfin gaske. Duk wanda ya daure wannan shi zai ba da labari alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To iya nan wannan haka wannan fa'ida yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.